Tara. Sai ya gane shayi ruwa ne. To amma da wannan mugun asirin ba gara a tura shi farar ɗaya ba. Ai idan ya mutu farar ɗaya za a fara binciken abin da ya kashe shi. Sannan dukiyar ba za ta zo gare mu ba. Amma idan muka gama yashe komai sannan muka tura shi, kaga babu wanda zai gano mu. Gaskiya ne abokina, suka tafa. Hawaye ya wanke fuskar Amal. Ta kalli matar ta ce, ina son a karya wannan asirin dan Allah. Abu ne mai matuƙar wahala, Amal. Me yasa zai zama wahala? Su waɗancan dan me nasu bai zama wahala ba? Na Mahir ba a nan aka yi asirin ba, kuma idan kika karya, cikin biyu abu ɗaya ne zai faru da ke. Me kenan? Ko ki mutu ko kuma ki samu wani mugun ciwo. Na san da haka tun a Kano, kawai ki faɗa min dan Allah. Ina son na ceto rayuwar Mahir. Asirin da aka yi wa Mahir a Indiya aka yi masa, kuma makarin asirin yana Indiya cikin Mumbai. Zan iya, ta faɗa a raunane. A cikin Mumbai akwai wata anguwa ta 'yan Telugu ce. Idan kika je wannan anguwar layi na shida, idan kika miƙe zai kai ki har zuwa wani ruɓaɓɓen gida. A cikin gidan in kika shiga an yi asirin ne a cikin wata shuka, kuma makaran asirin yana daga gefen wannan shukar. Akwai wata ƙaramar shuka mai kama da ganyen aloe vera. Ki matsa a ƙasan shukar nan daidai inda ake zuba shuka, ramin zai buɗe. Idan ya buɗe za ki ga wani farin abu kamar ƙwai. Wannan idanu ne na mutum. A tsorace ta matsa gefe. Kar ki ji tsoro Amal, ki ɗauka ki je ki zuba wannan idanuwan a cikin ruwa, amma tsakiya za ki watsa ba a farkon ruwan ba. Kina yin haka kin karya asirin. In har haka ne ai ba abu ba ne mai wahala. Dariya ta sannan ta ce, abu ne mara wahala, amma fitar ki daga gidan shine aikin. Daga zarar kin shiga ciki to komai zai rufe ruf ya kuma shafe kamar ba a taɓa halittar ƙofa a ko'ina ba. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa da za su riƙa tsorata ki a cikin gidan. Ba iya tsoro ba, idan har kika yarda kika yi suka yi nasara a kanki, to tabbas za su hallaka ki a nan. Kuma har ki ruɓe ki zama ƙashi ba wanda zai san inda kike. Abu na biyu shine, idan har kika faɗa wani wannan aiki to fa kin ruguza rayuwar Mahir ne. Za ki iya faɗa wa Ja'afar kuma Ja'afar zai iya taimaka miki, domin shi ne mahaɗin rayuwarki. Tsafin da ke gidan nan ya fi ƙarfin mu ma mu tunkare shi, amma ke da Ja'afar kuna da baiwar da za ku iya. Sai dai kuma me kenan? Ko da kin kammala aikin akwai yiwuwar ciwon ya dawo jikinki. Akan me bayan na karya asirin? An yi asirin da mace wadda suka bata jinin Mahir a matsayin abin sha. Sai dai ta ƙi karɓar jinin, so take ta shige shi gaba ɗaya ya zamana ita ce a matsayin gangar jikinsa. Da zarar ta gama tsotsa jinin shi to zai mutu. Sai dai a zahiri ko kuma ba za ku ga haka ba. In dai Mahir zai samu lafiya ni zan taimaka masa. Abin da ya saka na hana Mahafuz zuwa gurin aiki a wannan rana, saboda a ranar ne wannan baƙar aljanar ta zo don ta mamaye komai da ke cikin wannan ma'aikata. Kuma muddin ya shiga to tabbas zai nufi ofis ɗin Mahir. Kuma mutuwa zai yi saboda duk wanda ya shiga ofis ɗin Mahir a wannan rana to bai rayuwa. Sakatariya da kilina ɗinsa gaba ɗaya a wannan ranar suka rasu. Kuma har yanzu ana bincike don ba a san dalilin mutuwar ba. Kuma har abada ba za a taɓa sani ba. Amma ai mu ba mu ji labari ba. Mahabus ya ɓoye haka ne don kar hankalinku ya tashi. Shiru Amal ta yi, zan baki kariya iya iyawata. Amma har yanzu ina tantama akan abin da kika faɗa na cewa ciwon Mahir zai iya dawowa jikina. Me yasa ƙaiƙayi ba zai koma kan masheƙiya ba? Na faɗa miki ne domin kafin nemo wa Mahir magani yana da kyau ku yi sallama. Domin da yiwuwar ba za ki dawo ba. Amma idan kin yi rai zai faɗa miki dalilin. Kuka ta fara cike da ƙunar rai. Jin ana tashin ta ya saka ta buɗe ido, a tsorace take kallon ɗakin. Kafin ta kalli Momi da ke tashin ta. Amal, na ji kina bacci kina kuka kuma na tashe ki ga hawaye sharkaf a idanuwanki. Ga zufa kin haɗa duk da cewar fan ɗin ma a kusa da ke take. Momi, wani mummunan mafarki na yi. Ta faɗa tana mai goge hawayen da suka zubar da ta karyo mata. Kallon Mahir tai wanda idanuwansa a buɗe suke. Fuskar shi sai ƙara duhu take. Ki yi addu'a tunda babu kyau faɗar mummunan mafarki. Ki kuma tashi ki yi brush mu karya. Miƙewa ta ji take gaba ɗaya jikinta ya mace. Brush da makilin da kuma buta ta ɗauka ta fita kai tsaye ɗakin malam ta wuce. Har ta je bakin ƙofa ta tuno maganar aljana Aniya. Daga zarar kin faɗa wa wani, in dai ba Ja'afar ba ne to tamkar kin ruguza rayuwar Mahir ne. Jiyawa tai tana hawaye ta koma. Bayan ta gama brush ma a gurin ta sha kukanta. Ta ɗaga hannu tana roƙon Allah ya kawo mata mafita, domin ta san ita ba jaruma ba ce. Yana da kyau ku koma gida kawai. Domin ko shekara 1000 za ku yi a nan Mahir ba zai taɓa samun lafiya ba sai an karya wannan tsafin. Magungunan malamin nan babu abin da za su yi masa.
Har gara ma addu'a tana rage masa wani raɗaɗin, amma addu'ar da yake kuma za ku iya yi masa a gida. Amal, ku daina kashe maƙudan kuɗi a iska. Jin an dafa ta ya saka ta ɗago da sauri ta kalli Momi. Sannan ta yi murmushi wanda iyakar shi kan leɓenta. Amal, mene ke faruwa? Babu komai, Momi. Zama ta ta kafe ta da ido sannan ta ce, na lura kwana biyu baki cikin hayyacinki. Ki faɗa min gaskiya. Momi, ba komai, kawai na damu ne akan rashin lafiyar shi. Kada ki damu, insha Allah Mahir zai samu lafiya. Ki kwantar da hankalinki. Ke ta gyaɗa duk da ba ta jin daɗi. Ta ɓangaren Rahina da Mahafuz kuwa, soyayya ce mai ƙarfi ta ƙulli tsakaninsu. Daga zuwan da yake ganin ɗiyar shi suna hira, a haka har suka saba suka fara abota, daga nan kuma soyayya ta ƙulli tsakaninsu. Yau ma ya zo suna falo ana ta hira, sai da Amal ta dawo ta ji labarin soyayyar mu. Ba dan Mahir na kwance ba, da sai in ce har auren mu. Murmushi Rahina ta yi sannan ta ce, yaya Mahafuz na son ta Amal za ta ji daɗin haka. Ni ƙanwa matar yaya, kaga sai ta fara bani girma ko? Dariya yi sannan ya ce, ke kuma abin da kika hango kenan.
To ai dai dole dai ita ce a sama da ke. Ina ji, amma duk da haka sai ta bani girma, tunda mijina shine babba. Sai ta fara ce miki Adda Rahina ko? Buɗe baki ta yi cike da mamaki ta ce, ni asuwa a'a, ni na san ban isa ba. Amma ka san me, sai kin faɗa. Na ji daɗi sosai saboda kaga ba zan yi nisa da Jidda ba. Ta shiga raina sosai, sannan kuma ba zan rabu da Adda ba. Ai Adda dole ku rabu da ita, kin san me yasa? Girgiza kai ta yi tana ɗan zaburo baki. Saboda ni na fi zaman Abuja don a can nake aiki. Sannan idan na samu hutu a Kano nake zaune, ina da gida a can. Don a can ma na tashi, ni ba ni da gida a nan Kaduna. Kin ga shi Mahir gidansa a nan yake kuma a nan yake aiki. Kin ga sai dai idan kin zo sallah ko wani occasion sannan ku haɗu. Amma ke kam kina Abuja, Amal kuma tana tare da Momi da kuma Mama. Gaskiya ba sai occasion ba. Idan ina son ganin Mama ko Momi ai za ka kawo ni ko? Da gudu ma. Murmushi ta yi sannan ta ce, ashe dai ina da matsayi sosai a gurinka. Ke wani sashi ne na musamman a cikin zuciyata. Kina da muhimmanci sosai a rayuwata. Ina son ki Rahina sosai da sosai. Babu wani harafi ko wata jimla da za ta iya kwatanta yadda nake jin ki a jikina. Murmushi dai sannan ta ce, ka san me na tuna? Sai kin faɗa. Lokacin da kake ta faɗin kai ba za ka iya rayuwa babu Amal ba. Mama ta ce ba za ta yi wa Mahir butulci ba. Na san a ranar ka ji haushin mama ko? Ni na isa, kin gama bar wannan maganar, ban son tsokana fa. Murmushi dukkansu suke, ko dai kishi kike? Tun lokacin kin fara sona ko? Hannu ta saka ta rufe ido tana faɗin, a'a fa. Ni dai lokacin ban ji komai ba a raina. Kawai dai na tausaya maka. Zai yi magana kenan mama ta fito daga ɗakinta. Mahafuz kallon Rahina yayi yana ɗan hararta. Dan ta bar shi yana ta surutu san bai san mama ma na nan ba. Mama ina yini, ya furta gami da sauka daga kujerar. Lafiya lau, ta faɗa ba yabo ba fallasa. Komawa ya zauna, ita ma mama ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun. Mama, kin tashi kenan? Eh, tun ɗazu ma. Tashi ki shiga ciki. Dan kallon ta tayi sannan ta kalli Mahafuz ta miƙe ta shige ɗakin. Mahafuz, ta kira sunansa ba tare da ta kalle shi ba. Na'am mama, ya furta a sanyaye. Na ji duk maganar da kai da Rahina, amma shin bata faɗa maka akwai wanda aka sa masa rana da shi ba? Gaban shi ba ƙaramin faɗuwa ya ba, ya kalli Momi ya ce, gaskiya bata faɗa min ba. To Rahina na da wanda za ta aura. Tafiyar mahaifinta ce ta saka ba a ɗaura auren ba. Amma da zarar ya dawo za a ɗaura. Ka yi haƙuri ka samu wata. Tana gama faɗa ta tashi ta shige ɗakinsa. Rahina kuwa hawaye kawai ke zuba daga idanuwanta. Don duk abin da Momi ta faɗa a kunnenta. Mahafuz na fita da sauri ta bi shi, yana ƙoƙarin shiga mota ta kira sunansa. Jiyowa ya kalle ta, yaya Mahafuz, ta furta gami da saka tafukan hannunta ta rufe fuska tana hawaye. Rahina, kwantar da hankalinki, kar ki damu, kin ji komai da kika ga ya samu bawa muƙaddari ne. Wannan ba ƙaddara ba ce yaya Mahafuz. Ni babu wanda aka saka min rana da shi sai Habib. Kuma mun rabu da shi kuma ka sani ai. Hannu ta saka tana goge hawayen idanuwanta kafin ta kalle shi ta ƙara faɗin. Ban san me yasa mama ta faɗa maka haka ba. Ni ma ban sani ba Rahina, amma ta yiwu na yi mata wani laifin da ban san na yi ba. Yanzu meye abin yi? Mu yi haƙuri har zuwa lokacin da Mahir zai samu lafiya. Kana ganin ba matsala? Insha Allahu, ke ma kuma ki kwantar da hankalinki. Kai kawai ta ɗaga, shi kuma ya yi mata sallama ya tafi. Ran ta ɓata ta koma gida, a falo ta iske mama. Har za ta wuce ta dakatar da ita. Yanzu ke Rahina ko kunya baki ji baki fara soyayya da Mahafuz? Mama, kunya me yasa zai zama abin kunya?